Na san ba wanda bai iya ciwon mutunci, domin na san bayanan da ya yi a lokacin da suna ɓangaren Shehi, mu muna ɓangaren Matawalle, an ci gwamnati suna kantomomi, ko gudun ka a tsaye da shi, ka a hitar da su ne ko wani abu makamancin haka, ya jawo tawaga cewa sun baro gidan Sanata Abdulaziz Yari sun dawo wurin Matawalle. Ba maganganun da bai bana inna ta san kalwa, kalwa ta san inna, na walakanci da wasu abubuwa. Don haka irin wannan mutane maganganun su zaka suna yi, ba wai suna yi ba ne dan al'umma, a suna yi dan ƙashin kansu da me za su samu. Because in ka dogara ga Allah, ba sai ka yi tahinan ba, tahinan tahinan, ko ka ci ma wani mutunci sannan za ka samu abin za ka samu ba. Tabbatar da cewa ba za su taɓa yarda da iri-irin wannan mutane ba, domin mutane ne waɗanda ba su da amana, ba su da amana ko ta kaɗan. Wanda kana gidan wannan ka tai sai ka ci mutuncin wani sannan haka tsammanin za ka samu wani abu. Wannan ba shi ba ne. Allah ya ma Dr. Bello Muhammad Matawalle ɗaukaka. Ministan ga da ya samu, Allah ne ya aza shi gare shi. To me ne na bakin ciki? Kuma an taimake ka, ba abin da ba a yi maka ba akan wannan abu. Dukkan su, duk wani wanda ka je ya ce yau ya koma gidan shehi, ba inda ba a taimaka ba. Ba wanda bai je kai kuka ne ba, ko kuma ake hudata shi, kuma duk abin da ake kuma da shi ake yi. A haɗa hitina, babu wanda ba mu da rakwaɗin shi jihar Zamfara. Mu in muna da abun ƙi da abun da muka yi wanda ba daidai ba, kar ka ɓoye mana. Don haka mu babu abun da ba mu da record ɗin duk wani da ka sani, gwargwaro tun ga shugabanninmu har zuwa ƙananan mu. Muna da record na mutane. Mun san abin da muke ba mu san abin da muke. Sannan muna iya magana, ba ba za mu iya magana ba. Sannan ina tabbatar maka maganganu in muka dinga hikar da su, wallahi wasu har jihar Zamfara sai sun bari. Wallahi ina ga maka sai sun bar jihar Zamfara. Because mutane ne butulai waɗanda ba san abin da suke ba, wanda sai sun yi amfani da wata dama za su ci ma wani mutunci. Wallahi ina ga maka, wagga magana ga ma tsakani da Allah nake ga maka, nake gayanta. Idan ka ce za ka ci mu Bello Matawalle mutunci, ko ka ci mu Abdulaziz Yari mutunci, wallahi wa'annan mutane duk wanda suka yi wannan abun bai kamata ma a ce musu ba. Because ba zaman lahiya suke nema a jihar Zamfara ba. Matawalle dai ina tabbatar maka ga yanzu dole mu ɗauki mataki ga waɗanda suke son su ci mai mutunci da zahiri da ɓoye, kuma za mu ci gaba da wannan bincike kuma mu gane ko su ne ka ci wannan mutunci, mu ma mu ɗaukan musu mataki. Sannan sani cewa babu inda ba mu iya cewa mu yi magana, babu inda ba za mu je kafa sada har ta waje muna da dama da za mu yi magana a kanta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk da dai a gaskiya ba na son in dinga maganganu abin da shahi wa'annan mutane, domin na san cewa na yi su kuma na ja kunne kowane ɓangare na don a samu zaman lafiya, a daina amfani da wasu ana ci ma shugabannin mutunci. Na yi wannan magana, amma dai bisa namu bayanin da ita wannan ƙungiya ta mu ta yi, wanda ni na baranta kaina a cikinta, na cewa su suna wannan ɓangare. To kamata ya ita integrity an yi ta lokacin an ɗebo kowane ɓangare, da ɗan Jaji ne, da ɗan Matawalle, da ɗan Sanata Abdulaziz Yari, da kuma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi, da kuma tsohon gwamna Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, da kuma tsohon gwamna wato Dr. Bello Muhammad Matawalle. Duka an ɗebo kowane ɓangare aka haƙa wannan, aka kafa wannan ƙungiya. To bai kamata wasu hito su baranta kansu ba har suna son cin mutunci zuwa ga ainihin wani ɓangare. So wannan abin ya bani mamaki, kuma na yi mamaki, ko da yake ba zan yi mamaki ga wanda ko kuma shugaban da ya ce wannan ƙungiya suka bi ladan muka yi zama da su akan farko kayan masu shi ciyaman ɗin ya san abin da aka ciki. Suka biyu ladan muka yi zama da su tun farko akan wannan ƙungiya. Haka zo ya za a yi shugabanci, har dai aka zo Allah ya ba shi shugabanci. To ni ban yi mamakin irin maganar shi da wannan badan gulbi zai yi ba, domin na san ba wanda bai iya ciwon mutunci. Domin na san bayanan da ya yi a lokacin da suna ɓangaren shehi, mu muna ɓangaren Matawalle, an ci gwamnati suna kantomomi, ko gudun ka a tsaye da shi, ka a hitar da su ne ko wani abu makamancin haka, ya jawo tawaga cewa sun baro gidan Sanata Abdulaziz Yari sun dawo wurin Matawalle. Ba maganganun da bai bana inna ta san kalwa, kalwa ta san inna, na walakanci da wasu abubuwa. Don haka irin wannan mutane maganganun su zaka suna yi, ba wai suna yi ba ne dan al'umma, a suna yi dan ƙashin kansu da me za su samu. Because in ka dogara ga Allah, ba sai ka yi tahinan ba, tahinan tahinan, ko ka ci ma wani mutunci sannan za ka samu abin za ka samu ba. Wannan ba shine ƙungiya ba, kuma ƙungiyar mu Ba mu yarda da wannan kalamai da yake ta yi ba na cin zarafi da wani ɓangare, tunda har ya hito kamar ya nuna tuhuma ga wani ɓangare. To kaga wannan abu ne, amma ba mu hana ya je ya bincike ne ba da ce zai yi, su je duk abin za su bincika su bincika. In sun yi duk gaskiya, don mun san abin da shi yake kagalawa shugabanni, domin mun san maganganu ne ba ɗaya ba biyu wanda ya dinga yi. Muna da su a record, muna da su a je wanda muna hikar da su, wanda ya ma wa'annan shugabanni kaskanci da cin mutunci, wanda ni ire-ire na da ire-iren su shugabannin na tabbatar da cewa ba za su taɓa yarda da ire-iren wannan mutane ba, domin mutane ne waɗanda ba su da amana, ba su da amana ko ta kaɗan, wanda kana gidan wannan ka tai sai ka ci mutuncin wani sannan haka tsammanin za ka samu wani abu. Wannan ba shi ba ne. Allah ya ma Dr. Bello Muhammad Matawalle ɗaukaka. Ministan ga da ya samu, Allah ne ya aza shi gare shi. To me ne na bakin ciki? Kuma an taimake ka, ba abin da ba a yi maka ba akan wannan abu. Dukkan su, duk wani wanda ka je ya ce ya koma gidan shehi, ba inda ba a taimaka ba. Ba wanda bai je kai kuka ne ba ko kuma ake hudata shi, kuma duk abin da ake kuma da shi ake yi. Illa dai abu ne na mutane suna ganin cewa a'a, kamar dai in ba sun yi haka nan ba za su bari a zanna lahiya jihar Zamfara ba. Mu jihar Zamfara abin da muke so zaman lahiya muke ne. Wannan masifa ta ishe mu, ta ishe al'ummar jihar Zamfara. Kuma yanzu in ba damuwa da baƙin ciki da hasada ta mutane ba, wanda aka zo aka haɗe, ai ya kamata a ce jihar Zamfara an zo an haɗa ƙarfi da ƙarfi, kamar da bayanin da ni baya na ce jami'an tsaro su kula, wasu suna tada fitina ne ba don kuma ba, don wannan ma matsalar tsaron ta ƙara ta'azzara. In kan lura, tun ga lokacin da aka ce aka haɗa nan, masifa take ta zuwa kala kala. Masifa tana ta zuwa jihar Zamfara kala kala. Ba ita aka damu da ita ba, a an damu ya za a ci ma wani shugaban mutunci ne, wanda Allah ɗaya ke iya haka nan. Duk wanda Allah ya ma ɗaukaka ya riga masa ɗaukaka. Kamar ni bayani bayan Allah ga Allah masa ɗaukaka cikin sutura ga ta siyasar da muka ci yau, dukan su haka Allah ya ɗaukaka su. To mu ma muna fata Allah ya ɗauka mu haka dan mu ma mu samu alfarma, mu samu kuma yadda za mu abu. Amma bai yiwuwa mutane yanzu suna haɗa fitina. Babu wanda ba mu da record ɗin shi jihar Zamfara. Mu in muna da abun ƙi da abun da muka yi wanda ba daidai ba, kakka ɓoye muna. Don haka mu babu abun da ba mu da record ɗin duk wani da ka sani, gwargwaro tun ga shugabanninmu har zuwa ƙananan mu. Muna da record na mutane. Mun san abin da muke ba, mun san abin da muke. Sannan muna iya magana, ba ba za mu iya magana ba. Sannan ina tabbatar maka maganganu in muka dinga hikar da su, wallahi wasu har jihar Zamfara sai sun bari. Wallahi ina ga maka sai sun bar jihar Zamfara. Because mutane ne butulai waɗanda ba san abin da suke ba, wanda sai sun yi amfani da wata dama za su ci ma wani mutunci. Wallahi ina ga maka, wagga magana ga ma tsakani da Allah nake ga maka, nake ga ta. Idan ka ce za ka ci mu Bello Matawalle mutunci ko ka ci mu Abdulaziz Yari mutunci, wallahi wa'annan mutane duk wanda suka yi wannan abun bai kamata ma a ce musu ba, because ba zaman lahiya suke nema a jihar Zamfara ba. Matawalle dai ina tabbatar maka ga yanzu dole mu ɗauki mataki ga waɗanda suke son su ci mai mutunci da zahiri da ɓoye, kuma za mu ci gaba da wannan bincike kuma mu gane ko su ne ka ci wannan mutunci, mu ma mu ɗaukan musu mataki. Sannan sani cewa babu inda ba mu iya cewa mu yi magana, babu inda ba za mu je kafa sada har ta waje muna iya magana da dama da za mu yi magana a kanta. Muna iya taya har wata ƙasa mu yi magana a jaridu, balantana na gida Najeriya. To don haka babu inda ba za mu je mu yi maganganu ba. Don haka ina jan kunni ga waɗanda ka son cin mutuncin shugabanni da su girman Allah su bari su daina. Waɗanda suka su haɗa husuma, in sai kayi abu za ka je wani ya baka. Dan su wanga abin da ya kawo barkwanci ne. Ba abin da ya raba su da maroƙi. Babu shi, ba bambanci ga maroƙi mutum ya tai sai ya yi ɓatanci ga wannan. Bayan wancan da aka ɓatanci, kake ce ka koma gidan shi, shi ma ka ci mutunci fiye da wanda ma kake yi yanzu. Ka ci mashi mutunci na ƙarshe, ba abin da ba a faɗa ba nasu. Muna da kuma wannan record ɗin, kuma za mu yankar da su, kuma za mu ba ku 'yan jarida duk ku watsa ga abubuwan, tunda ba zaman lahiya suke nema ba.